A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna miƙa dubun gaisuwa ga masoya mabiya wannan channel mai albarka da suke ta ƙoƙari dare da rana, safe da yamma, wajen ba mu ƙwarin gwiwa yadda ya kamata, masu danna mana subscribing a wannan channel, da 'yan uwa masu liking a bidiyoyinmu, da 'yan uwa masu yin sharing na bidiyoyinmu zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi, amin amin. To insha Allahu 'yan uwa, kamar yadda muku alƙawali cewa za mu kawo muku sirri na ajaibu wanda 'yan uwa da yawa sun yi mana tambaya, to amma lokaci ne ba mu samu daman kawo shi ba. Inda muka muku alƙawalin cewa za mu kawo muku a shi sirri wanda za ka ƙone gidan mutum na maƙiyinka ko kayan maƙiyinka ko shagon maƙiyinka ko kasuwancinsa. To amma dai 'yan uwa, kamar yadda muka ce za mu kawo wannan sirri, kun san ba ma kawo sirri, ba ma badawa don cutarwa. Dukkanin kuma wanda zai ce zai yi cuta da shi, to ya sani akwai Allah. Saboda haka 'yan uwa, sai a kiyaye wannan sirri, mun ba da shi ne saboda Allah ga maƙiyinka ko mahassada ko wanda ya ci amananka, ko wanda ya fi ƙarfinka ya ci amanansa. Yana da gida ko wani azzalumi ya zo ya yi gida a unguwanku yana cutar da ku, ko wani a ainihin mushriki ko a malalaci wanda da yake a unguwanku ya hana ku shaƙat. To idan kuna so ku kore shi, kuna iya ƙone mashi gida. Gidan ana zaune kawai sai a ga ya kama da wuta. To kamar yadda 'yan uwa suka sani, wani lokacin ma gobaran da ake yi a wasu gidajen ba asalin gobara ba ne, face ana aiki ne da wasu hadimai wanda za su tada wuta a gidan. Sai kawai sai a ga gida ya kama da wuta, a ta mamaki menene ya haddasa wannan wutan. To saboda haka mu dai wannan sirri, sakamakon mun yi bayanin shi, 'yan uwa kuma sun nuna suna son shi, shi yasa za mu yi bayanin shi da izinin Allah. To saboda haka ya 'yan uwa, sai a yi haƙuri a taushe zuciya, ka ɗauki wannan sirri ka ajiye sai ranar da amfanin shi ya taso sannan ka yi amfani da shi. To kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka taimaka ka danna mana alamar subscribing idan baka danna ba. Idan kuma ka danna a izinin wannan sirri kenan, sai ka danna mana liking a wannan bidiyo, sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. To dukkanin wani sirri da muka sa a wannan gida, idan ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing, to kana da cikakken izini, mun baka daman aiki da shi da izinin Allah. To saboda haka insha Allahu za mu shiga cikin bayanin kamar haka. A wannan sirri aka ce idan kana so ka haddasa wuta a cikin gidan maƙiyinka ko ka tada gobara a gidan maƙiyinka, au siyabuhum, ko kayan shi, ko kayansu kenan, ko kayan shi, ma'ana ko kana so ka ƙone gidan maƙiyinka ko kana so ka ƙone kayan shi. To fatakallam biha kalam, sai ka karanta wa'innan kalmomi kamar haka a ƙafa 21. Idan ka karanta ƙafa 21, to dama kana kallon gidan, sai ka ce ma abokinka Wanda kuke tare da shi, ko ka ce ma wani kalli gidan can yana tashi da wuta. To kana ce mashi ko da za a duba za a ga gidan ya kama da wuta. Kuma wannan wuta ba wuta ne wadda za a ce a kashe nan da nan ba. Idan aka tada wa'innan hadimai, idan sun tada wutan, to sai an tabbatar da komai ya ƙone. Komai sai ya ƙone. To saboda haka 'yan uwa sai a kiyaye. Ga sunayen kamar haka: Darnashin, Shaunashin, Shaƙaɗari, Hayyan, wa Ajliyunin, Juruhiyan, Hananin, Dunin, Dahinani, Dahiyushin, Haya Aktika, Kuwundu, Wa'oli, Mutun, Anau Uyuna, Suma, Majtahiya, Shausha, Shamluni. Insha Allah wa'innan su ne sunayen kenan da izinin Allah. To za ka karanta su ƙafa 21. Duk inda kake kana cewa gida, dubi gidan can na kamawa da wuta, ko kalli wajen can ya tashi da wuta. To ya ce fa innahu yazhabu, wannan wutan za ta tashi kamar yadda ka ce ga ta can ta tashi. To saboda haka 'yan uwa sai a yi hankuri kada a yi amfani da shi a inda bai dace ba. Sannan za mu sa muku a sunayen a comment na channel. Idan aka shiga comment na channel za a ga wa'innan sunaye da izinin Allah. Wanda kuma yake neman ƙarin bayani zai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number insha Allah. Saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Insha Allahu ta'ala sai kun ji mu ɗauke da wani sirri masu insha Allahu. Masu kuma tambaya suna iya muna comment, insha Allahu za mu duba mu ba su ansa. To da haka muke cewa ma assalam. Saboda haka insha Allahu ku dai 'yan uwa ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa wajen danna subscribing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. Insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙari kamar yadda muka saba.